Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna magana ne akan oversimplification na Sheikh Zakzaki, ko? Haka ne? Haka ne? Muna magana ne akan oversimplification, ko? Kuna ji na? Aha. Cewa ba yana nufin wai haka kawai fakihi saboda ya san al'anasir mushtaraka ba abin da ya rage mashi shine kawai sai ya je ya fada cikin ruwayoyi ba. An lura? Ina muke? A Shaidu Sadir na cewa ba wai kawai idan mutum ya san al'anasirul mushtaraka shi kenan ba abin da ya rage mashi ba bayan wannan sai mai tajmi'un a'ma lil anasir al'amma ko anasir khassa ka min kutubul ahadith wa riwayati mathalan. Ba kawai shi kenan sai ya fada ya je babin sallah, babin ya sunan shi azumi, babin zakka, babin hudud, an lura, ya bi su akan wannan tartibi, shi kenan sai ya fara fito da hukunce-hukunce ba. Bal yabqa alaihi, a'a, abin da ya rage mashi dole, yabqa alaihi, wanda zan mashi dole bayan ya san alanasirul mushtaraka din, bayan ya san nazariya din, bayan ya san mantiq din, an yi marisa wannan ya rage mashi, ya saura a kan shi an yi marisa fi ilmil fiqhi. In ya zo ilimin fiqhu da wayannan anasir din a hannun shi, yanzu ya rage a kan shi kuma tatbiku tilkal anasiril mushtarakati wa nadhariyatiha al'ammati ala al-anasir al-khassa. Yanzu abin da ya rage mashi ne ɗabbaka waɗancan anasir mushtaraka din da duka nazariyoyin waɗannan anasir mushtaraka din a marhala ta farko, ɗabbaka su a kan waɗannan anasir khassa din. Yanzu ya zai iya, wato yanzu shine a lokacin da muke karantar da muke yin wannan alhalkal ula din, muka ce kanikancin riwaya. Bakanike ko ba bakanike, wanda ya koyi mechanical engineering a jami'a ya taho da nazariyoyi ko? To sai aka ba shi injin din mota. Rannan zai gane ya gane ko ba rannan ba ne? Rannan zai gane ya gane ko bai gane ba. Sabon koyo, yaya ake tabbaka al'unsurul mushtarak akan al'unsur al-khas. Kun gane? Ban sun shiga cikin sosai ba, ilimin ba wannan din muke karantawa ba yanzu, muna raddin shubha ne. Shi kanikanci shi wannan fanni din, yawa fanni sosai, shi wannan fannin tabbaka nazariya akan me? Akan mawdu'ai. Yes, to shi sabon ilimi ne. Yabqa alaihi an yumarisa fi ilmi fiqhi tatbiqu ko tatbika tilka al-anasir al-mushtarakati wa nadhariyatiha al'amma ala al-anasir al-khassa wa tatbiqu ko tatbika muhimmatin wa tatbiqu. To shi kuma tatbiq bai gaza daga tanzir ba. Kun gane? Tatbiqin ya gaza daga tanzir? Bai gaza ba. Kaman yadda tanzir ɗin yake da wahala, haka ma me wa Tatbiqu fikriyatun wa tatbiqu muhimmatun fikriyatun بطبيعتها تحتاج إلى درس وتمحيص. Kuma tatbiq kaman tanzir wani aiki ne wanda shi a ɗabi'a shi yana buƙatan koyo da me tantancewa da tsatsafewa, tacewa. Sai ka daɗe sai ka gane ko baka nake din ne, ko wanda ya karanta mechanical engineering ko kaza a cikin aikin ne. Har likita ya karanto duka, ya san magunguna, ya san ciwuka, ya san kaza kaza da sauransu. Sai ya zo sai ya gane wannan mutum din ba mutane ne su biyu, amma wannan ba shi ba ne, wannan ba shi ba ne, wannan kun gane wannan ke ba shi ba ne wancan. Wannan a maidan ne ya saha yana so yanzu ya ɗabbaka abin da ya sani, yake gane wayannan bambance bambance tsakanin 'yan adam. Kuma a nan ne ake samun fifiko a sani da kuma fifiko a sana'a ɗin tatbik. Wani ya fi wani irin iya tabbakawa, wani ya fi wani halarto da nazariyoyin, wani ya fi wani hazaƙa, wani kaza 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 kaza. Akwai wasu mu'ahilat shaksiyya zatiyya da suke bayyana a wannan mai zatin gidan an zo. Ce wannan ya fi kaza, wannan ya fi kaza, wannan ya fi kaza. Kun lura wasu abubuwan zatiyya ne, wasu abubuwan kuma iktisabiyya ne ta hanyar mumarasa a tsakankaninsu din. Dukansu mujtahidin, dukansu mujtahidin, dukansu fuqaha, amma wannan ya fi natsuwa, wannan ya fi sassafewa, wannan ya fi si'a a ilimi, wannan ya fi sana'an tatbiq, wannan ya fi kaza, wannan ya fi kaza kaza. Shi yasa ba su yin ittifaki ko yaushe. Idan kawai da ka san usul zaka iya gane tatbiq ka istinbat, me yasa ake sabawa? Kun gane Hausa ta? Me yasa za a saba? A me ake sabawa? A wurin tatbiq. A nasirin duka baki ɗaya tare suke da su, sun yanzu da su baki ɗaya. Amma ina ake samun saɓani a istinbat? Eh? Aha. In ka saba karanta littafin hadisi zaka iya gane magana annabi. Haka yayi da'awa. Wala yughnil juhdul ilmi المبذول أصوليا عن بذل جهد جديد في التطبيق. Wannan ƙoƙarin da aka yi na farko na ilimi wanda aka sarrafa shi a usul bai yi ƙaranci ba daga sabon ilimi, sabon ƙoƙari a wurin tatbiq. Ɗaya ne, ɗaya ne. Falnafrud masalan, sai kawo misali kaza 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 kaza. Kun lura to bayan lokacin da al'allama al-Haidari ya zo sharhin wannan wurin al-halaqal ula, sharhul halaqatil ula, kun gani? A Said Kamal al-Haidari da ya zo sharhin wannan wurin sai ya ce a sharh, bayan ya kawo matanin, ga matanin nan iri ɗaya, wannan ɗin shine wannan, kun gane? Sai ya ce me? A sharh, sharhi. Aqada hadha al-bahtha lirraddi ala iha'in qad yatabadaru ila dhihn. Yayi wannan bahasin ne a Shahidu Sadr domin raddi akan wani tunani da kila yaka iya zuwa ya zuwa ga Kwakwalwar mutum wanda ya ji, kada ya zama da ya zo ya zauna rana ɗaya ya ji wannan wurin daga wurin shi, sai ya zama mushtahidi ran nan. Kun gane? Rannan da ya ji wannan sai ya zama mai tsoron wannan naksha an nakuna kad awhayna. Kada ya zama rannan ya zama mujtahid. Kun gane abin da nake nufi? Kada ya zama sheikh. Kuna ji? Wa huwa wanne meye wannan tunanin da zai iya zuwa me na kuskure? Wa huwa annal musannifa quddisa sirruhu ba'da an akkada ahamiyata ilmi usul. Shine cewa shi mawallafi din a Shaidu Sadr, bayan ya ƙarfafa muhimmancin, ya nuna muhimmanci, ya ƙarfafa nuna muhimmancin ilimin usul, kama fil bahth sabiqi, kamar yadda yake a bahasin da ya gabata, wa daurahu, in ka ce akkada ne, ko daurihi, in ka ce akkada ahamiyata daurihi, ko ba lura ba, kowane fi amaliyat istinbat al-hukm shar'i, kuma bayan ya ƙarfafa akan rawar da ilimin usul ke takawa a wurin yadda ake istinbatin hukuncin shari'a a cikin malaman Shi'a. Yakfi an yakuna al-mustanbitu للحكم الشرعي أصوليا عارفا بالعناصر المشتركة والأدلة التي تقام على إثبات حجية تلك العناصر. To ya wadatar ya zama cewa mustanbiti wanda yake istinbatin hukuncin shari'a ya wadatar ya zama usuli. Usuli ba da ma'anin usul na fiƙi muke nufi, wato wanda ya san gashi na ma'anin usul, ya zama usuliyan wanda ya san al'anasirul mushtaraka da dukkan hujjoji da dalilai waɗanda ake tsaidawa domin tabbatar da hujjar waɗannan anasir ɗin. Wa dhalika bi tatbiqil anasir mushtaraka ala al-anasir al-khassa. Wannan kuma yana faruwa ne ta hanyar ɗabbaka waɗannan anasir mushtaraka ɗin akan me? Anasir khassa fi ilmin fiqhi, a ilimin in ka zo da ilmin fiqh, min duni ayyi juhdin, ba ta da wani ƙoƙari na wani ƙoƙari daban ba, min duni ayyi juhdin jahidin ba'da ma'rifatil anasir al-mushtaraka, ba tare da yin wani ƙoƙari toguru namijin ƙoƙari ba, in kawai mutum ya riga ya san bayan kawai mujarradin sanin anasir al-mushtaraka. Wal jawab an hadha al-iha, to jawabi ansa akan wannan tunanin, anna al-amra laysa kadhalik, cewa lamarin ba haka yake ba. Li'anna al-insana kama yahtaju ila juhdin kabirin li ma'rifati al-anasir al-mushtaraka wal adilla allati tuthbitu hujjiyataha, fa huwa bihaja aidan ila juhdin akhar li ma'rifati amaliyati at-tatbiq. Bayan wancan ƙoƙarin yana buƙatar sabon ƙoƙari, a sai ba da misali. Kun gane abin da nake nufi a taƙaice? So in ka saba jin hadisi, ko ba lura abin da nake nufi ba, in ka saba jin hadisi, in kana zaune kawai sai ai wannan da gaske annabi ya faɗi, kai wannan bai faɗi da zauk ɗin kai shaksi, ko ba lura ba sai ka gane. To kaga ta haka sai ya dinga tasarrufi a cikin kowane nasi ya ga dama, Qur'anan da riwa'iyan, nasi a ammu, Qur'anan da me riwa'iyan. Su kuma suna haka suna haka. Ɗaya kenan a taƙaice.